A yanzu yanzu ƙungiyar Hamas mai fafutukan 'yantar da yankunan iyakokin ƙasar Palestine ta Gaza zuwa yanzu ta kawo ƙarshen cece-kucen da aka jima ana ɗauka tsawon lokaci, yayin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bata wa'adin amincewa cikin kwanaki 2 rak masu zuwa, inda ya furta cewa nan da ranar Lahadi ƙarfe 6 na agogon ƙasar Amurka na Washington DC, matan ƙungiyar bata fito ta bashi matsayata ba, to za ta gamu da abin da ya furta cewa dukan jahannama. Zuwa yanzu ƙungiyar ta Hamas ta furta sanarwar amincewa ko kuma rashin amincewa da shirin tsagaita wutar da ƙasar Amurka ta gabatar a gare ta, wanda yake cike makil da rashin adalci tare da goyon bayan ƙudure-ƙuduren ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar ta Hamas a hukumance ta amince da ƙudirin tsagaita wuta da ƙasar Amurka ta gabatar a gabanta, amma bisa wasu matakai da sharaɗe-sharaɗe tare kuma da canje-canjen waɗansu abubuwa waɗanda aka ayyana su a matsayin wani abu wanda babu tabbacin ma babu kamanceceniya ma cewa za su iya amincewa da waɗannan ƙudurori. Ciki Hamas ta amince da ƙudurin sakin dukkanin fursunonin da ta yi garkuwa da su wanda take riƙe da su a hannunta, rayayyu da kuma matattunsu. Sannan ta amince da tabbacin cewa an kafa wakilci a Gaza kafin a amince da kafa intacciyar kafar ƙasar Falastinu. Sannan ta tabbatar da cewa wajibi ne sojojin ƙasar Isra'ila baki ɗaya su janye daga zirin na Gaza kafin amincewarta da wannan ƙuduri. Ƙungiyar Hamas ta bayyana martaninta kai tsaye musamman ga jigajigan ƙudurin na tsagaita wuta wanda suka haɗa da musayar fursunoni tare da tabbatar da cewa an amince da kafuwar 'yancin yankin Gaza mai cin 'yancin gashin kansa tare da janyewa sojojin ƙasar Isra'ila nan take babu wani rarrabewa. A cikin sanarwar wadda ƙungiyar ta Hamas ta miƙa masu shiga tsakanin daga doron ƙasashen Larabawa, ta bayyana amincewa da ƙudurin amma bisa sharaɗi guda: za ta saki waɗanda ke riƙe a hannunta daga fursunonin ƙasar Isra'ila rayayyu da matattu, amma bisa amincewar janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila baki ɗayansu daga cikin yankin nazirin Gaza. Ƙungiyar ta Hamas a gefe ɗaya kuma ta bayyana amincewarta na shiga tattaunawa kai tsaye ta hanyar masu shiga tsakanin da ƙasashen Larabawa domin tabbatar da ragowar ƙudure-ƙuduren tsagaita wutar da ake yunkurin cimmawa. Amma dai a karon farko za ta saki dukkanin fursunonin da ke hannunta, sannan sojin ƙasar Isra'ila za su janye daga cikin yankin nazirin Gaza baki ɗaya. Ƙungiyar ta Hamas ta yaba wa ƙasashen Larabawa baki ɗaya bisa ƙoƙarinsu, sannan ta gode wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa nuna damuwarsa ta yunƙurin kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa a cikin yankunan Gaza, sannan ta ba da umarnin cewa a gaggauta shigar da kayayyakin agaji zuwa yankunan na zirin Gaza baki ɗaya. A ɓangaren samar da mulki na wucin gadi a zirin Gaza, Hamas ta bayyana amincewarta a samar da wakilci a kan tsakanin asalin 'yan ƙasar Palestine, ma'ana Falastinawa, wanda su jagoranci yankin na Gaza. Wacce wannan hukuma za ta yi aiki bisa matsayar tarayyar ƙasashen Larabawa da kuma haɗin kan musulmin duniya a gurin jagorancin yankin na zirin Gaza. Ƙungiyar ta Hamas ta nanata ƙudurinta na cewa dukkanin wani yanke hukunci akan muradun ƙasar Palestine wajibi ne ya fito daga ƙudurin ƙasa da ƙasa wanda zai ƙunshi yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa ba tare da tauye wani haƙƙi ba. Wannan sanarwa ta zo ne bayan zuzzurfan bincike tare da tattaunawa mai tsanani tsakanin ƙungiyoyin Larabawa masu shiga tsakani tare da ƙungiyoyin ƙasar, ma'ana tare da ƙungiyoyin mutane na asalin ƙasar ta Palestine tare da mahukuntan Hamas a hukumance kafin gabatar da wannan matsaya ta ƙarshe akan amincewa da ƙudurin.